Cike da mamaki Zoya ta ce ma Yuna, "Amma me kike faɗa ne haka?" Lisa da take bayansu ta ce, "An zo wurin," a zuciyarsa, amma a fili sai ta ce, "Yuna, kin san abin da kike faɗa kuwa?" Yuna ta ce ma Melissa, "Dama Aliya ne wata rana ta ji ciwo, shi ne na kai ta asibiti domin a wanke mata ciwon. A nan ne likita yake gaya min a shekarun baya yana baƙin ciki da dukiyar da kike da shi, hakan ya sa yi mana musayan jarirai. Amma daga baya ya yi nadaman hakan, ya kuma neme mu domin ya faɗa mana gaskiyar al'amari, bai same mu ba." Melissa ta ce, "Na san kin faɗi wannan maganar ne kawai domin duk wanda yake wannan wurin ya yi dariya, kin yi shi ne don raha. Amma kin san cewa yanzu ba lokacin wasa ba ne." Mijin Melissa ya ƙaraso inda Melissa da Yuna suke da kuma Zoya suke a tsaye yana cewa, "Ƙwarai kuwa, wannan lokacin ba lokacin wasa ba ne." Yuna ta juya ta kalli mutanen da suke wurin haɗi da cewa, "Ita fa ba wasa take ba." Mijin Melissa ya ce ma Yuna, "Mun reni yarinya tsawon shekaru, ta ya za a yi ta zama 'yarki?" Melissa ta ce, "Yanzu Yuna, saboda kawai likita ya gaya miki wasu maganganu sai ki hau kai ki zauna kuma ki yarda cewa Zoya 'yarki ce? Ba kya tunanin wannan maganar da kike faɗa ba zai yi ma 'yarki Aliya daɗi ba?" Juyawa Yuna ta yi ta kalli Aliya ɗin, kana cikin fushi ta ce, "Na rene ta tsawon shekara 18, na ba ta abinci, ruwa, ilimi, sutura, saboda haka na yi mata duk abin da zan iya, na kuma sauke nauyin da wani haƙƙi nata da yake kaina." Ta ƙarasa maganar haɗi da kamo hannun Zoya ta ce, "Don haka yanzu ina buƙatar a bani 'yana." Mijin Melissa cikin ɓacin rai ya kalli jikinta duk ciwo ya ce, "Haka kike cewa kin sauke haƙƙin da ke kanki?" Dariyar rainin wayo Yuna ta yi ta ce, "Wannan duk na yi ne domin in ba ta tarbiyya, kuma na sa muku ita a makaranta ta yi ilimi, kuma ina matuƙar godiya a gare ku kuma da kuka kula min da 'yata." Melissa ta ce, "Kin tabbatar cewa Zoya 'yarki ce?" Yuna cikin ƙwarin gwiwa ta ce, "Na tabbatar da hakan. Hakan ne ma ya sa na sa a yi DNA test domin kuwa kowa ya shaida, yanzu haka ƙanina ya tafi ansowa." Can ɓangaren Jack, ƙanin Yuna wanda ya je anso wannan test ɗin, ya tsaya karantawa. A nan ne ya ga abin da ya ɗaga masa hankali. Melissa ta ce, "Har an yi test ɗin?" Yuna ta ce, "Eh, an yi saboda ina so in kawar muku da kokwanto. Amma dama ai ko da ba a yi wannan test ɗin ba, kin san cewa Zoya 'yata ce, la'akari da cewa tun tana ƙarama ta fi yarda da ni, ke kuma kin fi tausayin Aliya." Melissa ta ce mata, "Gaskiya ban yarda da wannan maganan ba." Yuna ta ce, "Dole ne ki yarda, duk da na san ba abu bane mai sauƙi a wurinki." Yuna ta kama hannun Zoya tana cewa, "Kin ji daɗi da ya kasance cewa ni ce mahaifiyanki?" Da alama ita ma Zoya ba ta son hakan domin ƙwace hannunta ta yi daga hannun Yuna. Ta wuce gurin Melissa. Mijin Melissa ya ce, "To tunda dai sakamakon bai riga ya ƙaraso ba, ki ƙyale ta mana har sakamakon ya iso." Juyawa Yuna ta yi ta kalli mijin Melissa ta ce, "Kar ka damu, sakamako zai iso nan ba da jimawa ba." Melissa ta ƙara tambayan Yuna, "Kin tabbatar cewa Zoya 'yarki ce?" A zuciyar Yuna ta ayyana cewa, "Ƙwarai kuwa, Zoya 'yata ce, saboda ai da hannuna na yi musayansu a shekarun baya." Amma a fili sai ta ce, "Har yanzu ba ki yarda cewa Zoya 'yata ba ce ko? Ko daga yanayin yadda kike son Aliya ma ya kamata ki gane cewa ita ce jininki. Na san Zoya ta fi Aliya natsuwa da kyan hali da komai, amma duk da hakan ita ce 'yarku." Melissa ta ce, "Wannan ba gaskiya ba ne, ya kamata ki bari test ɗin ya fara isowa, in ya so sai ki yanke hukunci. Amma yanzu duk kin ɗaga wa kowa hankali, kin sa ma kowa waswasi a zuciyarsa." Mutanen da ke kewaye da wurin suka fara cece-kuce suna cewa babu yadda za a yi Melissa ta raini Zoya tsawon shekaru, amma rana ɗaya Yuna ta zo ta ce wai ita ce 'yarta. Wannan ba abu bane mai yiwuwa. Suna cikin wannan cece-kucen ne Jack ya dawo ɗauke da farin takardar test a hannunsa. Cike da farin ciki Yuna ta ce, "Yauwa, miƙo min takardar." Melissa ta ce, "Yuna, wannan takardar ba abin da kike tunani ba ne a cikinta. Bai da wani haɗi da Zoya." Cike da ƙwarin gwiwa Yuna ta ce mata, "Zoya 'yata ce, ki daina wannan banzan maganar. Ki karanta mana ki ga sakamakon." Yuna ta ce ma ƙaninta ya karanta musu sakamakon mana. Ganin ya tsaya yana Duƙe-duƙen kai ya sa ta fuske ta fara dubawa. Zaro ido ta yi tana kallon meye a cikin takardar. Da sauri ita ma Melissa ta ƙwace takardar ta fara dubawa. Ta kalli Jack da tuhuma da alamar rashin gaskiya, sai ya fara kame-kame. Dama Jack tun a asibiti da ya duba takardar ya ga tabbas Zoya ba yarinyar 'yar uwarshi ba ce, ya shiga tashin hankali a wannan lokaci. A fili ya fara magana cewa Zoya ba yarinyar 'yar uwata ba ce. Hakan na nuna cewa lokacin da muka canza jariran ba mu yi nasara ba. Kenan babu yadda za a yi in kai musu wannan sakamakon, domin kuwa hakan na nufin ba za mu mallaki wannan kamfanin ba. Saboda na san a halin yanzu ta tabbatar an riga an miƙa wa Zoya kamfanin, saboda haka dole ne zan san yadda za a yi a canza sakamakon, dole ne in canza shi. Yana gama maganar ya yayyaga takardar sakamakon na ainihi ya sa aka yi masa wanda ba na ainihi ba ya kai musu. Yuna ta ce wa Melissa, to ga sakamako nan an kawo, ya kamata ki bani 'yata. A fusace mijin Melissa ya ce ba zai yiwu ba. Yuna ta ce me yasa ba zai yiwu ba bayan ga result nan kuna gani ya nuna cewa Zoya 'yata ce? Yuna ta ce na sani ba kwa so ku rabu da Zoya, amma duk da haka ni ma ai ina buƙatar 'yata. Tsawon shekara 18 tana tare da ku. Ƙanin Yuna ne Jack yake magana yana cewa ‘yar uwata ta rasa mijinta wajen bauta muku, yanzu kuma gashi ta zo tana roƙon ku ku ba ta ‘yarta, don Allah ku dubi buƙatarta ku miƙa mata yarinyarta. Yuna ta yi fuskar tausayi tana ce wa Melissa, ke fa uwa ce, kin san soyayya da ke tsakanin ɗa da uwa, ya kamata ki fahimce ni, ɗauki ‘yata ki bani. Melissa ta ce ba zai yiwu ba. Saboda wannan sakamakon gwajin ba na gaskiya ba ne. Yuna ta ce ba na gaskiya ba fa kika ce? Melissa ta ce ƙwarai kuwa, ban yarda da shi. Mijin Melissa ya ce gaskiya ni ma ban yarda da wannan sakamakon ba. Kin san za ki kawo result ɗin ƙarya ne kuma mu ɗauki ‘ya mu baki? Jack ne ƙanin Yuna ya fara tunani a zuciyar shi, ya ce ta ya aka yi suka gane wannan sakamakon ba na gaskiya ba ne? Ko ta halin yaya dole ne fa mu mallaki kamfanin nan. Cikin fusata ƙaninta ya ce maganar banza kenan, ta ya za ku ce wannan sakamakon ba na gaskiya ba ne? Yuna ta ce na sani ba kya so ki bani ‘yata, amma duk da hakan bai kamata ki ƙaryata wannan sakamakon test ɗin ba, kuma hakan ya nuna kuna zargin ɗan uwana ne. Jack ƙanin Yuna ganin cewa ta goyi bayan shi ya sa shi ma ya ce Zoya ita ce ‘yar ‘yar uwata, Aliya kuma ita ce ‘yarku da ta rena tsawon shekara 18. An samu wannan matsalar ne tun a asibiti da aka haife su. Mijin Melissa ya ce amma ai ta azabtar da ita tsawon shekaru. Ni da matata mun sha ganinta tana dukan yarinyar nan tana azabtar da ita. Ta kulle ta a wani ɗaki mai duhu, babu irin maganar da ba ma yi mata. Amma ba ta fasa ba, har gaban kowa dukan yarinyar nan take. Kuma duk wanda ya yi mata magana a kan dukan yarinyar sai ta ce babu ruwan shi. Idan ta gama dukanta sai ta kulle ta a ɗaki, ko abinci sai ta ga damar baka. Duk lokacin da ka ga ta ba yarinyar nan abinci, yarinyar ma ba ta ci cikin nutsuwa. Da ka ganta ka san cewa tana cikin damuwa. Melissa ta ce dole ne ni dai a yi bincike a kan wannan al'amarin, saboda wannan sakamakon gwajin ban fa amince da shi ba, dole ne a yau mu je a sake yin wani a gaban kowa. Kallon Yuna ta yi ta ce ina fatan kin amince da hakan. Yuna ta ce ko sau nawa za a yi, ni na tabbatar Zoya ‘yata ce. Melissa ta ce shikenan, mu tafi asibitin gaba ɗaya. Da sauri Jack ƙanin Yuna ya ce wa Melissa bai yarda ba shi dai. Melissa ta kalle shi ta ce kana jin tsoron wani abu ne? Ya ce a'a, kawai dai na ga sakamakon gwajin ne ya sa yaran sun shiga damuwa. Ko kina so ki ƙara ganin su cikin damuwa ne? Ganin alamar rashin gaskiya a fuskan shi ya sa Melissa ta ce ban san yaushe ka fara tausayin mutane ba. Yuna ta ce ko da baki damu da Aliya ba, ya dace ki damu da Zoya, yau tana cikin farin ciki. Wannan cece-kucen zai sa ta damuwa. Na san yadda kuke ji a kan Zoya, saboda haka ba za ku so ku rabu da ita ba. Don haka za mu iya ba ku Zoya da Aliya ɗin duka ku haɗa ku riƙe a wurinku. Ai duk abu ɗaya ne. Mijin Melissa ya ce ta ya za ki ce Aliya da Zoya duk ɗaya ne? Yuna ta ce ta ya za ka ce haka? Menene bambancin su? Da alama dama mijin Melissa yana jin haushin Yuna.
Ya nuna ta yana cewa, ko da a ce Zoya da gaske ba 'yarmu ba ce, amma mun raine ta cikin kulawa. Ki kalli ke yadda kika mai da Arya. Juyawa ta yi ta kalli Arya ta yi fuskar tausayi ta ce, Melissa, na sani ban kasance uwa ta gari ga Arya ba, amma ku ji tausayina, ku bani yarinyata. Melissa ta kalli Yuna ta ce mata, ke yanzu haka har abin tausayi ce, amma ke na ga ai baki tausaya ma Arya ba, sannan kuma baki da tabbacin labarin kin zo gaban mutane kina fallasa cewa Zoya 'yarki ce, alhalin baki da ƙwaƙƙwaran hujja akan hakan. Kin zo kin ɓata min wannan babban shagalin da na haɗa ma 'yata, kin ɓata shi gabaki ɗaya da wannan zantukan naki. Mutanen da suke tsatstsaye a wurin ne suka fara cece-kuce suna cewa bayan ta ga an ba Zoya kamfani shi ne za ta zo ta ce 'yarta ce, in ya so idan an ba ta ita sai ta je ita ma ta azabtar da ita. Kwata-kwata wannan azzalumar matan ba ta dace da kasancewa uwa ba. Jin hakan ya sa Yuna ta fara kukan munafurci. Ganin ta fara wannan kukan, Melissa ta ce ma Yuna, ke kika canza yaran lokacin suna jarirai? Yuna ta ce mata, ni ban san me kike magana a kai ba. Mijin Melissa ya ce, mun san abin da kike nufi. Saboda kin ga an mallaka wa yarinya kamfani shi yasa kika ce 'yarki ce. Ƙanin Yuna ya ba shi amsa da cewa, ka daina mana kallon masu son abin duniya. Mu ma ba mu san da cewa Zoya 'yar 'yar uwata ba ce sai kwanakin baya da suka wuce. Yuna ta sake kallon Melissa tana kuka ta ce mata, ya kamata a ce kin yarda da ni, kuma mijina ya mutu a matsayin direban ki, kin raini Zoya tsawon shekara 18. Sannan yanzu kin mallaka mata kamfanin ki, ko da a ce ta dawo hannuna za ta ci gaba da kasancewa a matsayin 'yarki ne, ba zan hana ta zuwa inda kike ba, sannan za ta kula da ke daga nan har tsufanki. Amma a zuciyarta kuwa sai ta ce, ni dai burina ki mallaka min wannan kamfanin. Daga nan ke da Bola ba ku da maraba. Melissa ta ce, kin tabbatar cewa kina so Zoya ta dawo hannunki? Da sauri ta ce, eh ina so. Kin san na raini Arya cikin rashin sanin cewa ba ita ba ce 'yata. Kin san mijina ya rasu. Duk duniya ba ni da kowa yanzu sai Zoya, saboda haka ina so ki bani ita in rayu da ita. Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka. Ɗan uwanta ya riƙe ta yana cewa Melissa, don Allah ku taimaka ku ba 'yar uwata 'yarta. Melissa ta ce, shikenan na amince. Mijinta da sauri ya riƙe ta ce, kin san abin da kike faɗa kuwa? Ta ce ƙwarai kuwa. Yuna da ɗan uwanta gaskiya suka faɗa. Tunda an yi kuskuren wajen juya yara ya kamata a maida ma kowa nashi. Ya ce, saboda ta nuna miki wannan sakamakon da ba na gaskiya ba ne shikenan za ki yarda? Za ta ba shi amsa. Yuna ta katse shi da cewa da sauri cewa, dama na sani ke aminiya ta ce kuma za ki mayar min da 'yata. Mijin Melissa ya ce shi dai bai amince ba da za a yanke hukunci lokaci ɗaya. Ƙanin Yuna ya ce, ai matarka ta riga ta yanke hukunci, saboda haka ba za a maida zancen baya ba. Kuma ta riga ta miƙa wa Zoya wannan kamfanin, ina fatan dai ba za ta dawo daga baya ta ce ta fasa ba. Melissa ta ce, eh ƙwarai kuwa, na riga na miƙa ma Zoya kamfani kuma ba zan taɓa karɓa a hannunta ba har abada. Wannan kamfani na Zoya ne a yanzu. Tabbas Yuna da ɗan uwanta sun ji daɗin wannan magana har suka kasa ɓoye farin cikinsu. Mijin Melissa ya ce, na kaman kamfanin kuke kwaɗayi. Ƙanin Yuna ya ce, eh ƙwarai kuwa. Amma yanzu ya dawo mallakin Zoya, ita kuwa Zoya kaga 'yarmu ce, kenan kamfanin shi ma mallakinmu ne gaba ɗaya. Daga yanzu ba zan ƙara yi maka wani biyayya ba. Yana ƙarasa wannan magana yana fashewa da dariya. Mijin Melissa ya ce, ka daina gaggawa, duk wata kadara ta Zoya an riga an yi rijista ne da sunana. Kuma dole ne sai da amincewa na za a iya canzawa. Jack da ya gama sauraron shi ya ce, shi ne me? Ya ba shi amsa da cewa, to sai me idan baka amince ba? NDS dai ya dai tabbatar da cewa Zoya 'yarmu ce, saboda haka za mu iya zuwa kotu domin a canza mana dukkan wannan takardu. Amma idan ina baka shawara, gwanda ka amince ka sauya su cikin ruwan sanyi. Cikin ɓacin rai mijin Melissa ya ce, ba zan amince ba. Dariyar rainin hankalin ƙanin Yuna ya yi yana cewa, menene abin ɓacin rai haka? Ita mai kamfanin ai ta amince. Yuna ta ce, ai ko bata amince ba ai kamfanin Zoya, ko ka manta ne? Melissa ta ce, kenan kamfanin kuke ma, to ku yi haƙuri tukunna, amma yanzu dai kamfanin mallakina ne.
Melissa ta ce, ke wace irin mace ce za ki yi amfani da 'yarki a matsayin tarko? Kina tunanin hakan zai yi ma yaran daɗi ne? Yuna cikin dariya irin ta rainin hankali ta ce wa Melissa, kin yi min babban kyauta, kin reni 'yata tsawon shekara 18, saboda haka ni kuma na saka miki ta hanyar renon 'yarki kamar wata 'yar bola. Yuna ta fusgo Aliya ta ingiza ta gaban Melissa ta fara magana tana cewa, kin ga irin renon da na yi ma 'yarki ko? Na tabbatar ba za ta manta tsawon shekara 18 da ta yi a hannuna ba, domin kuwa ina kula da ita yadda ya kamata. Aliya ta buɗe baki za ta ba wa mamanta ansa. Yuna ta buge ta. Aliya ta ce, ki yi haƙuri kar ki dake ni. Melissa ta ce, ko da Aliya ba 'yarki ba ce, kin rene ta tsawon shekaru, bai kamata ki rinƙa mata haka ba. Ko a dokance ba ki da 'yancin yin haka. Yuna kuwa ko kaɗan maganar Melissa bai ɓata mata rai ba, don ita a ganinta renon da ta yi ma Aliya shi ne cutarwan kaɗai za ta iya yi ma Melissa ta saka mata dukkan fansan da take so ta ɗauka. Ƙanin Yuna ya ce, na ga kin damu da Aliya, me zai hana ki gwada ma duniya cewa ita ce ɗiyarki? Mijin Melissa ya ce, za ki miƙa wa waɗannan mutanen kamfaninki da 'yarki? Ɗaya daga cikin mutanen da suke tsaye wajen taron birthday ɗin ya zo wurin Melissa ya ce mata, ki natsu da kyau, kar ki sake ki ba ma wannan mutanen kamfaninki da kuma 'yarki.